A matakin na ɗaukan sabbin ɗalibai a matakin nazari da primary da kuma secondary na wannan shekara mai tahowa. Ana iya samun fom ɗin kuma a harabar makarantar da ke layin asibitin Salama a tashar Magari a Kumo. Mai tambaya na farko ya ce, Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana. Ya ce malam, tambayarsa ita ce, mutum ne maraya amma kuma ya mallaki dabbobi suna hannun kawunsa. Ya ce to malam, idan lokacin fidda zakka ya yi, kasancewansa maraya, ya halatta a cire masa?
Dole ne ma, ba wai ya halatta ba ne, dole ne sai an cire mai. Kuma yana daga cikin hakkin maraya ɗin akan masu kula da shi su kula masa da arzikinsa da dukiyarsa, kuma lokacin fidda zakka ya su cire mai zakka. Na'am.
Wannan ya ce da fatan an sha ruwa lafiya. Ya ce malam, menene hukuncin wanda ya ce, amin, mutum ne ya ƙudiri niyan ya saki matarsa saki uku, amma a cikin zuciyarsa bai bayyana ba. Ya ce to malam, me hukuncin shikan?
Yanzu misali, wanda ya kulla a zuciyarsa kawai ya ce ya yi niyan zai yi kyautar ₦500,000 ga wani maƙocinsa. Wannan maƙocin yana da dama ya je gurin alkali ya ce a bashi kuɗinsa? Bai je ba, saboda bai furta ba ko? To duk abin da baka furta shi ba, to ba a aiki da shi. Dan ya ƙudurta a cikin zuciya amma bai yi aiki da abin da ya ƙudurta ba, kuma bai furta shi ba misali, to wannan babu wani komai a kansa. Kamar yadda hadisi ya zo akan haka, abin da duk yake cikin zuciya Allah madaukin sarki baya aiki da shi, sai in an yi aiki da sai an yi shi a aikace. Wannan kuma yana cikin rahamar Allah. Da ana kama mu da abin da zuciyarmu take kullawa, ai da mun shiga uku. Na'am.
Mai tambaya na gaba kuma malam yana tambaya ne a game da ƙabli da ba'adi. Ya ce malam, ya ake yin su?
Wannan tambaya ce mai kyau. Ƙabli da ba'adi, ana yin ƙabli idan mutum ya yi rage a sallah. Duk lokacin da mutum ya rage wani abu a sallah, to zai yi ƙabli. Shi ta ce sujada kafin.